Wasu rahotanni da muka samu daga jihar Kano na cewa an samu tarzoma tsakanin masu rusau da masu gidaje a unguwar Salanta da ke BUK Road. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa Nantuwa. Wani rahoto da muka samu na nuni da cewa da wasu bidiyoyi da aka yada, an ga an yi wata rigima tsakanin masu gidaje da masu rusau wanda gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta sa ake, wanda ta ce an yi su ba bisa ka'ida ba. An ji ƙara harbe-harbe a lokacin da majiyar muka samu daga jihar Kano ta Freedom Radio. An ce an ji ƙara harbe-harbe inda mazauna gidajen suka fito suna yin harbe-harbe da su da masu rusau. Lamarin da ya jawo rusau ɗin bai yiwu ba, mutane suka fito daga gidajensu wanda suka ce suna bacci za a yi musu rusau. Ga dai ƙarin bayani daga bakin masu ita.
Saboda masu ƙaramin ƙarfi ne, ba su da ƙarfin da ce za su bashi. Da Allah dubi yara, dubi yara, ga su nan sun samu kasuwa. Wasu tun jiya muke tare da su, mu muna kange dukiyar mu, su kuma suna so sun shiga sun ɗiba. Ni ban taɓa ganin zamani irin wannan zamanin ba. Dama haka Allah yake, duk lokacin da za ka yi zaɓi baka ce Allah ya zaɓa mafi alkhairi ba, billahi azum sai ka haɗu da matsala a rayuwa. A bar Allah ya zaɓa wa mutane abin alkhairi, amma ina, an amfani da yara marasa mutunci. Don Allah dubi wannan mota ce wasu daga cikin masu ɗiban kayan ma suka ɗauko, take ɗaukan musu kyamare wanda ba zai ɗauku ba na mutane. Ga sanan za ku kula, ga nan za ku kula, gashi nan duk da kaya da komai, ga nan da sanduna da adduna, baka isa ka hana su ba. Mu abin da yasa bayan dasi da mu, mu ma muna da yawa abu, shi yasa bayan dasi da mu. Wannan abu dai sai dai Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ka ba mu zaman lafiya a rayuwarmu. Shi arziki na Allah ne, arziki na Allah ne, ba wanda ya sai hana kaka. Emefiele, Bawa na EFCC, duk suna prison, duk sun yi abin da suka ga dama, sun gama, suna prison. Balantana dan lokaci kaɗan mu muna ganin insha Allahu duk wani wanda yake da wai shi Gandujan nan ma me mana zafi da shi da can ma mun so shi ba, balantana yanzu harka ce ta gari, gwamnati ta fitar da abu, kana ganin kana da hali da zaka aika zaka yi kasiya, amma me mana zafi mu da Ganduje? Kwankwaso da shi da Ganduje su suke matsalar su, amma bai dace a ce an shigar da al'ummar musulmi cikin wannan harka ba. Bai dace a ce an shigar da al'ummar musulmi cikin wannan harka ba. Kuma kowa ya shirwa ƙasa, ba wanda ya magana, ba wanda ya magana. Kano ba sai yan tsirarin malamai ga sunan su suka yi magana, amma kowa ya yi shiru. Kaji wannan duka ne wanda wani makoci gida yake dan cire kyamaransa, tunda harkan nan kyamare na gidansa ni na sani akwai kyauran 200,000, 150, da haka yake zarewa ya rage kansa asara. Allah ya taimaka musulmi da musulunci a duniya. Ya Allah ka taimaka musulunci da musulmai a duniya. Allah ka mana ƙarshen wannan abu. Ya Allah, kai ne mai canja al'amari a duk lokacin da ka zo. Minti ɗaya yanzu Allah kana iya canja. Allah ka canja mana wannan al'amari. Allah ka kawo mana wata mafita wanda wannan abu zai tsaya cik, a kyala sauran mutanen da ba su yi asara ba su samu kwanciyar hankali a rayuwarsu.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Yi masu zo kai masu tambaya. Ali, kira mana Abbas, wayata ni ta fashe. Kira mana Abbas, na tura ma lambar sa ɗazu.
Yanzu dai gashi wannan sun da shi sun faffasa mai kai.
Abbas. Na kira shi amma yana abin nan, ka ƙara kiransa, ni ba zan iya kiransa ba
Sun zo za su kama rushe mana gidaje, duk gashi. Duk ga ma ga al'umma.
Ali, wallahi ba na tsoron komai fa a wannan abu. Wallahi ba na tsoron komai.
Kowa gashi.
Wannan jihadi ne wallahi. Ba na tsoron komai.
Kowa gashi. Wannan wace irin gwamnati ce? Me wannan? Da iyalinmu da komai.
Matata tana da ciki, an dake ta, an dake ni, an fasa mun kai. Saboda haka wannan bakin mulkin da ya kama da mulkin Fir'auna, Allah ya isa ban yafe ba. Allah ya isa wannan abin da aka yi mun, ina fata
Za su kamo shi mana. Ai sun san inda Ganduje
inda yake, su je su kamo shi mana. Matsalar su da shi ne.
Mu nan ba
Duk wata ka'ida na cika.
Wai ina ne?
Duk wata ka'ida na cika, ni ba dan siyasa bane.
Nan ina ne?
Na Salanta ne.
Salanta ina?
Salanta BUK Road.
To me yake faruwa haka aka zo ana ta farfasa mutane?
Gashi duk suna Sun ce za su rurrushe mana gidaje.
Ana harbe harbe. Inna lillahi wa inna ilaihi
Wannan gidan abin da aka gina shi ya haura naira miliyan 800. Wannan gidan gashi. Sun zo sun ce za su rushe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zo mu je bakin gidan mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan makarantar legal ce inda aka zo ake ƙoƙarin rushewa.
Ana ta dukan masu gidajen da 'ya'yansu, an koro su. Ɗaya daga ciki ma gashi an masa jina-jina, an fasa masa kai. Malam, ya sunanka ne?
Sunana Ali Rabiu Araka.
Me yake faruwa ne a nan cikin?
To, mun dai wayi gari da rana ɗaya an zo an yi mana namba. Muka yi ƙoƙari kuma muka je ofishin KNUPDA don mu tabbatar da me yake faruwa. Sun ce oda kawai aka ba su daga sama, ba su san komai akai ba, kawai sai dai an ba su oda ne akan su zo su rubuta gidajenmu. Mun kuma nuna musu cewar ga duka ka'ida mun riga mun cika, ga kuma shaida, wannan shaida daga gurin ku ta fita. Suka ce su dai kawai mu je mu yi ta addu'a. To mu ba san inda ake irin wannan abun ba, su ba da shaida kuma su dawo su ce sai dai mu je mu yi addu'a saboda Allah. Wannan abu da ake mana, Ubangiji Allah ya bi mana haƙƙinmu, Allah ya bi mana haƙƙinmu.
Amin Allah. Wayannan iyalai ne kenan da 'yan unguwa. Allah ya rufa asiri.